والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 14 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Wanda yau ɗin ita ce ranar 14, yawwa, 14 ga watan uku, 24, yawwa, to hudun da riƙe yake an fara tunkarar wani yanayi. To yau muna 24 ga watan uku, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayyar Abuja, mun ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 30 a cikin suratu Ali Imran. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 31, qul in kuntum tuhibbuna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
A jiya mun ji wata aya da Allah ya ce kul. Idan aka ce kul, ana ba manzon mu Annabi Muhammad umarnin abin da zai faɗa mana. Umarnin da aka bashi ya gaya mana cewa idan mun ɓoye abin da ke cikin zuciyarmu ko mun bayyana shi, Allah yana sane da shi. Haka ne ko? Sannan kuma Allah ta'ala ce akwai wata rana da muke tunkara, ranar da kowace rai za ta tadda abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri a halarce, aikin ya riga bawa su. Duka wannan saboda yankan hanzari, a yanke mana mai hanzari, kada wani a je lahira ce ya Allah baka aiko min da manzo ba, ya Allah ban sani ba, ya Allah ban ji ba ko ban iya ba. Kamar waɗanda suke ƙoƙari a yau su kafa hujja da rashin ilimi. Idan mutum ya yi abin da ya yi a duniya ko yake kan yi, sai ya ce ai bai sani ba ne. Baka sani ba hujja ne? Ta wace hanya ka bi kai miliyoyi? Yanzu duniya ta kai darajar ka bata shekara 6 na rayuwarka, ka sake ƙara mata shekara 6 a rayuwarka, ka sake ƙara mata shekara 4 ko 5 a rayuwarka, ƙila ma ka ɗora biyu ka sake ɗora biyu don duk ka samu abin da za ka ci abinci. Duniya tana da wannan daraja, turinka na da wannan daraja, amma addini bai da daraja da za ka kashe shekara guda kana koyon sa. Duk mutumin da ya kashe shekara 2 a zaure yana koyon addini, in dai ya zauna a zauren da ake karatun gaske, karatun gaske ya shekara 2 yana yi, in Allah ya da duk inda ya shiga ba a duba shi a ce mai jahili. Ana gane ba? Ba a duba shi a ce wannan bai san addini, sai dai a ce sanin shi ga inda ya tsaya, amma dai ya san abin da yake ga addini. To yaushe za a ce wani abin da ba shi ba an ba shi wani shekaru, addini ya kasa ba shi shekaru? Don haka kuma ku lura da wani abu, wancan ɓangaren shi ake biya, wannan ɓangaren ba a biya. Haka ne? Mafi yawa addini kyauta ne. Mutane na rigima da su su biya school fees na islamiyya 50,000. Waɗanda ke biyan 500,000 a wata makaranta sun kasa biyan 50,000, a ta rikici da su. Ko mutum ya ce maka babu malamai masu quality, kai wani mai quality zai zo gurinka? Dama kana neman mai quality ta ina zai zo? Saboda ba ka iya ɗaukar nauyinsa, bai iya ci abinci. Mafi yawan malaman da za su je su yi karatun a zo a gani su ga wani Mustapha, ana gani suke tsallakewa saboda ba su iya riƙe kansu. Addinin ne bai da kima a zuciyarmu da za mu tsaya mu shi, sai Allah ya sa kyauta ma ake, a yi a masallaci kyauta, a yi a majalis kyauta, a yi kaza. Dunkule ne kulasatan, ba a kafa hujja da rashin sani. Ba a kafa hujja da me? Da rashin sani. A nan duniya ma bari a lahira, duk wanda yake da uzuri in an je lahira cewa Allah bai sani ba, in zai nemi dalili ya nema tun dare bai ba. An fahimci magana? Da za mu shiga wata magana sabuwa. Duk wanda yake da uzurin da zai ba Allah na dalilin rashin sanin Allah ko rashin bin Allah, duk abin da za ka je da shi ka je da shi, dama ne mafi yawa ƙarya ce. To ka zo da ita, amma kar ka zo da ƙaryar rashin sani. Akwai ƙaryar da kafin ka yi ta kai ma ka san ƙarya ne. So da Allah ta'ala yanke maka uzuri, ba ka da wani excuse, musamman na rashin neman ilimi. Nakan ba mu misali a masallaci kwana 7, hukumar masallaci ta nemo malamai ana koyarwa kwana 7 tsakanin magriba da isha'i. Ka ƙi zama, sannan an jima in an zauna rigima haɗa sallah ko ka haɗa sallah ya kasa baki ko kunya ba ka ji. Aka ga ya kamata ka ji kunya, ka ce ban cikin wanda ya dace ya sa baki a harkar ilimi, saboda in ana ba da ilimi ban zama. Da sai ga mutum ya ce ga yadda za a yi ma, ya ga dama ma ya ji haushi liman bai haɗa mai sallah ba. Kuma so yake haɗa ta biyawo, ba ta bi gida ba, ya tafi wata harkar duniya. Wato ni abin da ke ban mamaki, wai addinin nan mun ɗauka za a yi shi yadda ake so ne, ko akwai yadda Allah yake so? Yadda muke so ko yadda Allah yake so, ya za a yi shi? In ko yadda Allah yake so ne, masanansa ne nasu. Wuri ɗaya ne ba a cika sallah ma masu ɓangaren ba, shine addini. Kila ko sai nan gaba. In aka zo wajen lantarki sai a sallama masu lantarki. In aka zo wurin gini a sallama masu gini. In aka zo wajen sanin shari'a a sallama masu shari'a. Idan aka zo addini sai kowa ya sa baki. Kowa gane ba, kowa sai sa baki. Shi ma ga yadda yake ganin za a yi. Wannan daga cikin abin da ya sa al'amura suke ƙara buɗe mana. Allah ta'ala ya ba mu iko gyara. Ayoyin jiya akwai jin kunne a cikin su ayyuka. Ina fatan ƴan uwa a koma a nazarin su a kalli abin da ya zo. A wannan aya sai Allah ya sake cewa kul. Da ya ce kul, ka faɗa masu, ya kai annabi Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna son Allah, in dai da gaske kuke masoya Allah ne ku, In kuna son Allah kamar yadda kuka faɗa, to ga yadda ake gane masoyin Allah. Fattabi'uni, ku bi ni. Wa za a bi? Annabi Muhammad. Fattabi'uni, ku bi ni. Idan kuka bi ni, yuhibbukum Allah. Nan ne Allah zai so. In dai da gaske kuna son Allah, annabi ya ce ku bi ni, Allah zai so. Ina ga wannan magana ai da ma ba ta buƙatar fassara. Domin a fili take. Ba wanda zai ce bai gane wannan magana. A fili take. Shi yasa a baya muka karanta Alƙur'ani ya kasu gida biyu. Akwai wanda da an faɗa kowa ya gane, akwai wanda kuma sai masu zurfin ilimi sun yi bayani. Wannan na daga cikin mukamat a fili. Allah ya ce in dai kuna son Allah da gaske to ku bi ni, Allah zai so. Ga ma ƙari, wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Kul, ka faɗa musu ga yadda za su yi su bi ka, ka ce musu atiqullaha war rasula. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo da'a. An gane magana? Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo da'a. Duk inda za ka karanta Alƙur'ani, wannan ita ce ta'atul mutlaqa. Da'a da take a sake, babu kai. Da'ar Allah da da'ar manzon Allah, su waɗannan ba su da ƙaidi, ba su da iyaka, sake suke. Amma duk wanda ba su ba, da'ar iyaye, da'ar shugaba, da'ar malami, da'ar sa muƙayyada ce. An ƙayyade ta da wani shuru. Ana ganewa? Yawwa, amma da'ar Allah da aka ce ai wa iyaye da'a, ai musu biyayya, sai Allah ya ce wa in jahadaka, kaga kai idan suka dora ka akan wani layi.
وإن جاهداك على أن تشرك به شيئا فلا تطعهما.
Ala an tushrika bi shay'an.
وإن جاهداك على أن تشرك به.
To Allah ya saka alkhairi, mala ya gano aya.
وإن جاهداك على أن تشرك بي شيئا فلا تطعهما.
Ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Ku lura da wannan aya ce aka sanya ita muke so mu ci. Idan iyayenka suka dora ka akan wani abu, nan Allah ne yake magana cewa kai wa iyayenka biyayya. Sai ce amma idan iyaye suka dora ka, tunda Allah ke magana ala an tushrika bi ko akan kai shirka da ni. Eh, wannan ala an tushrika bi ne ko bihi ne? Eh? A'a, wayanda suka ce bihi su daga. Ina an tushrika bi, aka aya take wa in jahadaka.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Hamalat.
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Za ka iya zaga cikin Luqman. Eh, ala an tushrika bi.
على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Masha Allah. An gane magana? Wato bai maganar Allah ne. Idan suka sa ka kai shirka da ni, ala an tushrika bi. Ana ganewa? Da wannan ya kai shirka da ni ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Ana ganewa? Amma wajen zamantakewa wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka duba usulubi na Ubangiji. Ka duba yadda Allah ya yi. Kenan ya nuna da'ar iyaye tana da iyaka.
Wato akwai an iyakance da shine da'a muƙayyada. Haka nan da'a shugaba da Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله وأولي الأمر منكم.
Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Barakallahu. Alqur'ani nan da kake gani, Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, sai ya ce wa ulil amri minkum. Wannan wawun da aka ce wa ulil amri minkum ya nuna daban take da wacce magana. Da'ar Allah da da'ar manzon Allah tare suke. Dalili ko shi manzon mu Annabi Muhammad ba zai taba umarni da asaba wa Allah ba, zai taba umarni da shirka ba. Don Allah ya wanke shi yana cewa mai
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
sai ce Waɗannan ayoyi suna nufin duk abin da annabi ya faɗa ku karɓa. Allah ta'ala ce shi annabin nan da muka aiko, Annabi Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci ko guda na sarari. Duk wanda ba annabi ba yana iya furucin sarari. Kowaye ka sani duk girman sa yayi furucin sarari, kowaye yana iya haka. Amma banda Annabi Muhammad, shi kadai yake da wannan. Sai Allah ya ce in huwa illa wahayin yuha, sai idan wahayi ne Allah ya mai ya ce ya faɗa. So duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Ana ganewa? Don haka wasu ke kallon hadisin manzon Allah a matsayin mai wahayi ne, don duk maganar annabi wahayi ce. Duk wanda ya zo yana suka hadisin annabi to yana iya suka alƙur'ani. Ana gane wahayi yadda Allah ta'ala ya yi wahayin alƙur'ani, annabi bai faɗe shi da son rai ba, haka Allah ya wahayin hadisi. Sai dai shi ƙur'ani wato muta'abbidun ne bi tilawati, ana bautawa Allah da karatunsa. Shi kuma hadisi, ko da hadisi kudusi ne, ba ibada da karatunsa, amma hukuncinsa abin da aya ta hukunta haka za a karɓa da abin da hadisi ya hukunta. Domin hadisi yana bayani ne akan me? Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ta'ala ce wa annabi mun sauke maka alqur'ani don kai wa mutane bayani. Don kai wa mutane mai bayani. Hadisai su ne bayanin alqur'ani. Su ne suke yin bayani dangane da mai da ainihin alqur'ani. Duka wannan abubuwa mai muke so mu tabbatar. Idan Allah ya kira a yi masa da'a, a yi wa manzansa da'a, domin da'a ce guda da guda. Amma wanda ba shi ba, ko mun shugabancin shugaba, akwai inda za a yi masa da'a, akwai inda ba za a yi masa da'a ba. Iyaye akwai inda za a yi musu da'a, akwai inda ba za a yi musu da'a ba. Duk wani mutum ko da tsakanin miji da mata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan saka wani mutum a duniya ya yi ma wani sujada, to da mata zan sa ta yi wa mijinta sujada. Me yasa? Li idami haqqi, saboda girman haƙƙinsa. Ana ganin haƙƙin miji akan mata ya ma fi haƙƙin ɗa akan iyaye. Saboda annabi bai faɗa haka akan ɗa da iyaye ba, amma ya faɗa haka akan mata da mijinta. Muna gane wannan? Amma duk da haka idan mijin ya kawo saɓanin maganar Allah, saɓanin maganar manzon Allah, aka ce kake masa biyayya. Ashe ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzon Allah ita ce ɗa'a mutlaka a saki. Da Allah ya ce ko annabi ya ce, ba a tambayar annabi cewa dan me kace ki kaza. Idan annabi ya ce kai kaza, ba ka cewa dan me. Idan Allah ya ce kai kaza, ba ka cewa dan me. Amma duk wani mutum ya ce kai kaza, ya tambaye shi dan me. Ko ba haka ba? Kar ya kai kai baro. Yawa shi yana iya zuwa da sare. Kar ya kai kai baro. So wannan dai shimfiɗa ce dangane da ma'anar waɗannan ayoyi. Me wannan aya za ta karantar da mu? Wato hubbullahi fi ittiba'i rasul. Ƙaunar Allah tana nan abin manzon Allah. Allah ya taƙaita ƙaunarsa a wajen biyayya ga Annabi Muhammad. Yawa ba wai ka nuna kai na Allah ba ne a baka, amma kuma a zo annabi ya hana ka ki bari. Annabi ya ce a yi kaƙi, sai a ce kai wannan ba na Allah. Ana ganewa? Ko da ka cika baki, ko da ka yi kururuwa, Ba kururuwa ba ce, me aikinka? Ya kuke da annabi, ya alaƙa ka da manzon Allah? Hadhihi ayatul karima, wannan aya hakimatun ala kulli man da'a mahabbatallahi. Wannan aya ita ce alƙali ga duk mutumin da yake da awar son Allah, wa laysa huwa ala tariqati muhammadiyya, amma kuma baya kan hanyar annabi Muhammad. Ya ce yana son Allah, amma an bincike shi a hanyar annabi ba a same shi ba. Wani irin son Allah ke? Fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsi al-amr. Kenan ya zama makaryaci cikin abin da yake faɗi hatta ya tafi ash-shar'a al-muhammadiyya. Babu ran da za ka zama na Allah sai ran da kake bin shari'ar Annabi Muhammad. Ran da ka zama na Allah. Muna ganewa ran da kake na Allah. Waddinin nabawi, sai ka ga addinin Annabi Muhammad fi jami'i aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. A cikin dukkan maganganun manzon Allah, idan annabi ya faɗi magana za ka bi. Idan annabi ya aikata wani aiki za ka bi. Idan annabi ya yi wani yanayi za ka yi. Duk abin da annabi ya yi za ka yi. Wannan ya gwada kai masoyin Allah ne. Muna gane ka? Yawwa, yanzu wannan kai da kanka ne za ka iya tabbatar da kanka cikin masoyan Allah, ko kuma ka tabbatar da kanka a waje ba a cikin masoyan Allah. Domin ya tabbata a cikin hadisi manzon mu Annabi Muhammad yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu akan wannan aikin, ba mu muka ce yi ba, annabi ya ce an mayar masa, ba a so, mardudun alayhi, an maida masa. Yanzu inda za mu ta zaƙulo ayyuka, misali aikin hajji, annabi ya yi ko bai ba? Ya yi. Sallah, annabi ya yi ko bai ba? Ya yi. Da ce maulidi ba, sai dai ƙarya, kai ka san annabi bai maulidi ba, bai yi ba, magana kenan, bai yi ba. To man amila amala, wanda ya aikata wani aiki na ibada da ake samun lada, laisa alaihi amruna, ba mu muka ce yayi ba, ana ganewa, ba umarnin mu akai, ba mu sa shi ba, babu stamping mu akai, ba mu ce aikin nan yayi ba, fa huwa raddun, an mai masa. In baka gane ba, ɗaya riwayar kuna Aisha, man ahdatha fi amrina hadha, wanda ya ƙago wata ibada cikin wannan addinin namu ma laisa minhu, wanda baya cikin huwa mai raddun, shi ma an mayar masa. Jama'a muna ganewa? Idan yau ka zo kana zikirin juma'a ko kana wazifar magariba da isha'i, idan aka ce wannan wazifa ta ka bid'a ce, kar ka ce ai fada, kar ka ce ai zage-zage, sai ka ce a'a, annabi ne magabaci na shi ya fara wazifa, ga hadisi can cikin Muwadda ko ga can cikin Bukhari. In ka kasa kawo hadisi a Muwadda, ka kasa kawo hadisi a Bukhari, ka kasa kawo shi a Muslim, ka kasa kawo shi a Abi Dawud, ka kasa kawo a Qur'ani, wannan aikin naka ya nuna annabi bai riga ka akai ba, kuma bai sa ka, tunda ka kasa proving abu, ana ganewa, ka kasa kawo dalili. To shine man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Duk wani abu da ka sani annabi ya riga ya yi bayani. Shi yasa wani mutum da ya zo wajen Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya masa rahama. Mutumin ya zo ya sami Imamu Malik a Madina, ya ce ina so in ɗauki harama ya Aba Abdullah, min aina ahrum, daga ina ya kamata in ɗauki harama zan tafi aikin hajji? Sai wannan babban malamin duniya Imamu Malik ɗan Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce ka ɗauki wato aikin hajjinka, ka ɗauki harama daga Zulhulaifa, domin Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. Wasu an sa musu Yalamlam, wasu an sa musu Zatu Irqi, duk ba haka annabi ya raba ba. To su mutanen Madina, miƙatin 'yan Madina shine mai Zulhulaifa. Mafi yawan 'yan Najeriya da wannan miƙatin muke aiki, dan muka tafi Madina ne kafin mu taho inda za a ci gaba da sauran ayyuka, hajji ko umara. To idan aka ce ana maganar Zulhulaifa, miƙatu ahlul Madina, shi kuma Zulhulaifa yana wajen Madina kaɗan da wasu 'yan kilometers ko wanda ba masu tarin yawa ba, amma kai ka san an baro gari a Zo nan za a yi wanka, nan za a ɗau harama. Kai da ka zo tambaya wurin malami, ka ce daga ina zan ɗauki harami, sai ce ka ɗauka daga Zulhulaifa. Me ya kamata? Sai ka tafi Zulhulaifa ka ɗauka. Sai ya ce inni uridu an ahruma min al-masjid min indi al-qabr. Eh, ga ilimi ga jahilci. Za a yi faɗa yanzu. A ko ba haka ba? Ya ce ni kuma abin da nake so, kun ga inda shi da yake samun nasara. Ya ce ni abin da nake so, saboda so na da annabi, ina so in tafi masallacin Annabi daga daidai kabarin annabi da ko harama, saboda ina ƙauna annabi. Kuna gane? Ana gaya maka ga kai maka tambayi malami, kuma ya faɗa maka wuri, sai kuma ya ce amma shi ga yadda yake so. Kenan zai koma baya a zahiri a molanka kamar ya ƙara yawan lada, domin ya koma baya ne ya ƙara wa kanshi aiki. Ana ganewa? Ya ƙara wa kansa aiki. Sai Imamu Malik ya ce inni akhsha alayka fitna. Aiko ina ji maka tsoron kar ka fada cikin fitina. Cikin me? Fitina. Sai kuma abu ya koma jayayya. Gafa mala, wa ayyu fitnatin fi hadhihi? Wace fitina kake magana malam? Ai ba wani matsala. Ba wani matsala. Inna ma hiya amyalun aziduha. Ai kan wasu ɗan mils ne zan ƙara mil kaza. Wasu ɗan mil ne zan ƙara, ga mace malam. Me matsala kuma a ciki? Me fitinan malam? Jama'a muna gane wannan? Wanda kaga ya ɓace da abu biyu ya ɓace, da ƙari ko da rai. Duk wanda ya ɓace da wanda zai ɓace. Yana ganin zikirin da annabi ya koyar bai yi ba sai ya ƙaro irin nasa. Ko ba haka ba? Yana ganin salatin da annabi ya koyar da kansa, a'a ba zai yi shi ba sai hada da na Muhammadu Bakari. Ga wani annabi saboda sharrin shaitan sai ya yi na wani. Ko da akwai salatin sayyidina Abubakar da na sayyidina Abubakar da na annabi wane fi? Da Allah ya so da bai aiko mana sayyidina Abubakar ba. Tunda Allah bai aiko sayyidina Abubakar ba, annabi Muhammadu aka aiko, shi ake karɓar shari'a wurin shi. Amma wannan sai ya ci gaba da rigima da malami, yana cewa inna ma hiya amyalun aziduha. Ka zo ka faɗi ga yadda za a yi a ɗakin Allah, ko a'a a wurin aikin hajji ga yadda za a yi. A an ce za a yi hajji, baka san addini ba, a baka amirul hajji ka karɓa. Wai kai ne amirul hajji? Amirul hajji? Ta ina za ka amirul hajji? Me ya aiki amirul hajji? Wallahi jama'a, duk mutumin da bai tsaya inda Allah ya aje shi ba, yana da wahala da fada cikin fitina. Tsaya inda Allah ya aje ka. Tambaya bai zo neman ilimi, amma ya koma jayayya da malami. Imam Malik ya ce ina ji maka tsoron fitina, ya ce a ƙara wata fitina. Wala wannan kun cika zafi. Dan fa ƙara ni na ga dama na ƙara. Kai na ba na ƙara wahala ba kai yake ba ne ba, inda ma hiya amyalun aziduha. Sai Imam Malik ya ce to tunda magana kake so, bal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Eh. Wannan aya tana can cikin suratul Nur, can kusan ƙarshen sura, kaɗan da ƙarshen sura. Allah ta'ala ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Waɗanda manzon mu Annabi Muhammad zai ba da umarni ya ce a ɗauki harama daga Zulhulaifa, su saba su yadda suke so. Kun gane magana? Su kiyayi, su ji tsoron an tusibahum fitna. Ashe da malam ya ce ina ji ma tsoron fitina ba da kayan ba. Da me ya faɗa? Da Qur'ani ya faɗa. Amma sai bai gane yaran ba sai an farko roƙo. Ana gane ba? Su ji tsoron an tusibahum fitnatu. Kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim. Ko wata azaba mai radadi ta same su. Wahala mai radadi. Don haka saba wa manzon Allah da gangan, har annabi ya ce a yi kaza baro-baro kana ji, ka je ka yi akasin na annabi, ko ka yi abin da ka ga dama, ko ka kawo naka, kana ganin naka ya fi na annabi kyau. Ba shi ba ne? Tunda mutum ya ga ga yadda ya kamata yi a ganinsa. Wallahi jama'a, mu kiyaye kanmu. Wannan manzo da aka turo mana annabi Muhammad, duk a cikin manzannin gaba ɗaya shine jagoransu.
Ka samu kanka ma cikin al'umma shi baiwa ce.
Allahu Akbar.
Kuma babu shari'a cikin shari'o'in baya da suka kai sauƙin na manzon Allah. Duk abin da zai iya nema mana sauƙi ya gama yi. Duk wanda ya fita daga tsarin na manzon Allah, abin da zai shiga abu biyu ne, ga wahala ga zunubi. Shi yasa ba abin da ya kai bid'a wahala, za ku ta ganin bidiyo, kaga dattijo da rawani, dattijo da rawani da alkyabba ana kiɗa yana tika rawa, ga wahala ga zunubi.
Ya zo.
Ko ba haka ba, yanzu ba ana azumin tsofaffi ba, ga wahala ga zunubi, ba a samun lada, zunubi ake samu. Ka faɗi wannan da ihu ka ƙara da ha, wa ya sa ka? Ai bid'a ce ake, ba addini ba ne, ba wanda ya ce a azumin tsofaffi. In kuma kana da shi ka kawo shi. Tsoho ya tsufa, azumin farilla ba cewa kai an yafe masa, ficiyar. Ba haka ake ba? Cewa ka ɗan yafe masa, wanda bai iyawa ya bari ya ciyar. Kai kuma sai ka sa yi azumin wata 2 ko 3 a jere. Akwai mugu da ya kai ka mugunta? Ba tausayi. Saboda Allah ba za a yi abu yadda annabi ya ce a zauna lafiya ba. Duk abin da ba ka iya wani ibada, in ba ka iya sallah a tsaye, manzon mu annabi Muhammad ya ce ka yi a zaune. In ba ka yi a zaune, ka yi a kwance. Inda dama kwancen kake. In ba ka iyawa, ka yi sallah a zuciya. Ka zama ima'an, kana ishara, ka riƙa sawwarawa a zuciyarka, ga kanan kana ruku'u, ga kanan kana sujada, wai duka ai maka sauƙi. Amma duka wannan sauƙin na annabi baka gan shi ba, sai ka ce a zo za a yi fara azumin tsofaffi, ka ga tsoho ya kai azumi yana kyarma da kai, saboda ya tsufa, ya riga ya gaji, na farillan ma baya iyawa. Duk mutumin da ya riga ya tsufa yana da ainihin hurumi, shi yasa akwai waɗanda Allah zai ce wato yana jin nauyinsu. Daga ciki akwai wanda yake mutum mai furfura, sai Allah ya sauƙaƙa masa, sai kai ka ɗora masa wahala. Wani azumi ne ake ba. Duk yadda kake ganin wani wata yana da falala, inda yana da shi, da manzon mu Annabi Muhammad ba zai bari ba sai ya faɗa. In dai watan na da falala, idan akwai wata rana da take da falala, idan akwai wani yini da yake da falala, idan akwai wata sa'a da take da falala, annabi baya boyewa sai ya gaya wa al'ummarsa, dan ya fi kowa so wa al'umma alheri. Amma idan mutum ba yana aiki ba ne da ilimi, yana aiki ne da ka, ko yana sauraron wasu mutane suna wahalar da shi, kai ba bai da kai iya shi. Su kuma wasu a ga azumin watan Ramadan, an ga wata, su ki ɗaukar azumi cewa su ba su gani ba. Na saurari wani ɗan tatsi ne, wani ɗan tatsi ne, wani ɗan Kala Kato, wai yana cewa wai idan wata ya fito ba a gan shi ba, sai gobe aka ga watan, wai sai mu riƙa cewa ai ga watan nan daga ganin shi ba fitar yau ba ne, me yasa jiya ba a gan shi ba? Muna gane ba? Kai kaga wannan ɗan tatsi ne akwai jahilci tare da shi. Domin mai asali wata baya fita ɓaro-ɓaro, ba a taɓa samun wata fito ɓaro-ɓaro a gan shi ba. Yana fitowa ne ɗan siriri kamar reza. Haka ne? Yana girma, yana girma, in ya kai kwana 13, 14, 15, sai iya girmansa kenan. Shi ake ce ma ayyamu bid, fararen kwanaki wanda annabi ya sunnanta yin azumi a cikin su. Ba haka ba ne? Zamanin annabi an ga wata, da yake shi ɗan tatsini ne ba zai dana hadisi ba. Abdullahi ɗan Umar ya ce tara annasu hilal, mutane sun taru suna ganin ana duba watan azumi. Mutane da yawa ya ce ni ina cikin wanda Allah ya sa daga watan. Fara'aitu, sai na samu na ga watan da kaina. Fa akhbartu an-nabiy, sai na ba annabi labari anni ra'aitu, ni almajirin sa Abdullahi ɗan Umar na ga watan da kaina. Annabi baya gandama. Fa sama, sai annabi ya karɓi shaida ta, yayi wannan azumin Ramadan. Wa amara nasa bi siyami, ya ce mutane su da azumi. Kuma suka ɗauka. Bai yiwuwa a ce mutum ya riƙa zuwa yana ƙaryata addini, kuma yana da'awa, yana ɗora mutane kan yin wannan tunani. Idan aka ce a bar wata sai an gani, makaho ya zai? Eh? Makaho ya zai? Eh? Ba zai yi azumi ba. Ba makaho ba. Akwai ire-iren wanda ba su da ƙarfin ido ire-ire na. Ya za mu yi? Eh? Marasa lafiya ido. Haka kenan ba mu da azumi. Sai ran da ya zama kafin fara haske. Shi ganin wata wani baiwa ne daga Allah, abin da wasu ka kasa gani. A zauna da mutum kana ce mai ga watan, yana tambaye ka ina yake.
Allah bai so ya gani ba. Wanda Allah ya so ya gani ya gani. Jama'a, muna fahimta? Idan ka zama kana dora wa kanka wato wahala, sai ke ta wahala. Ka zama simple. Yanzu mun riga mun samu kanmu a cikin lokacin da aka ba ƙungiyoyi wanda ba su zaune kan sunna, an ba su dama suna halakar da al'umma. Ba su ne ba. Waɗanda ke sauraron su, su ake tausaya ma, domin shi wanda bai sani ba ya ga ka aje Qur'ani a gaban ka sai ɗauka ne kake ba. Za ka yan uwa, duk abin da za mu yi na addini ya zama muna koyi ne da annabi akai. Ana ganewa? Domin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu sa shi ba, shi ya kirkira yayi, annabi ya ce an bayar masa, ba a karɓa. A wannan sura, a hankali kwanakin da suka rage mana, to za mu karanci abubuwa ɗan kwanakin da insha Allah ta'ala. Kuma wanda sun shafi rayuwar mu kai tsaye, Allah shiga da zuciyar mu. Tun daga abin da annabi ya faɗa ana nan a kansa, don haka Allah ta'ala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu inda gaske kuna san Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai kauce ku. Me ake nufi? Yahsulu lakum fawqa ma talabtum. Wato Allah zai ba ku fiye ma da abin da kuka yi ba, fiye da yadda kuka so, fiye da yadda kuka so Allah. In dai kun bi annabi, Allah zai so ku fiye da yadda ku kuka so Allah. Allah zai muku haka. Eh, soyayya Allah gare ku, wa huwa a'zamu min al-awwal. Soyayya Allah ta biyu nan da zai so ku, to ta fi wanda kuka yi mishi ta farko. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, abin da yake faɗa yake cewa sahaba qaumun annahum yuhibbuna Allah, wasu mutane ne suka cika baki suka rai cewa su masoya Allah ne, fabtalahumullahu bi hadhihi al-aya, sai Allah ya jarabce su da wannan aya. Wannan aya ita ce scale, ma'auni da ake gane masoyin Allah. Duk masoyin Allah zaka same shi yana bin annabi tiriyan tiriyan, bai saba wa annabi. Ana ganewa? Don haka ba yadda za a ce kai masoyin Allah ne kuma dan bid'a ne, kai bai yiwa. In dai dan bid'a ne kai, to baka cikin masoyin Allah. Eh, baka ciki. Shikenan. Kuma son Allah da son manzon Allah shine zai zama maka kariya daga fitina. Yanzu gashi Allah ya jarabce mu kamar da kika da kungiyoyi. Akwai yara da ake da su yan haƙiƙa. Yan haƙiƙa irin ka tobarar da yan haƙiƙa da suke ta ɓaci. Maganganu na kafirci, a ce mutum zo mu je mu sallah. Shi yake bin Allah bashi. Mutum fa a zaune, zo ka tadda katon banza zaune, wai shi ke bin Allah bashi, magana ɗanyen magana ce. Wato yanzu kai kana bin Allah bashi? To me Allah ya saya kuma? Wai wannan abu ƙwaya suke sha da ke ko? In dai ba ƙwaya ba da wannan magana. Za a ɗauki wani salati a ba su, wani salatin da bai da asali, wani idan suke salatin saboda yawan ladan shi har ka tsallake aljanna, sai ka ɗan yi zunubi ka ɗan dawo baya a ɗan yi balance. Wannan abin da kuke ga da gaske ba suke yi shi. Da haka mutum zai zauna ko tafi jami'i bai je ba. Yanzu don Allah dan akwai wani salati da ladan shi ta wuce aljanna, wa ya kamata ya san shi? Annabi Muhammad. Amma annabi yana zuwa sallah, rashin lafiya ko yake yi, sai da mutum biyu suka riko annabi, ɗaya nan ɗaya nan aka riƙe shi, amma a haka ya zo masallaci yana riƙe shi saboda ya nuna mutane muhimmancin zuwa jami'i. Makaho nesa yake zuwa, yana bin igiya na zuwa masallaci. Ya ce ya Rasulullahi, gidana nesa ne, kuma ba ni da ɗan jagora, kuma ga duhun dare, ga yanayi ga yanayi. Ya Rasulullahi, ko za a yi mana afuwa ya ka sallah gida? Annabi ya ce je ka maka afuwa. Sai da ya nisa annabi ya kira shi, ce a tasma'un nida, in aka kira sallah kana ji? Sai ce ina ji ya Rasulullahi. Sai ce fa ajib, ka amsa ka yi. Makaho, ka amsa ka zo. Bare kai da idan kuru-kuru, amma ka ki zuwa masallaci, wai kana jan carbi. Shi kanshi carbin bid'a ce. Tukuna ba wani carbi bid'a ce dole wahidan bai da asali. Kada ku tsaya ba kan wala bai ba addini ya zo shi ba. Wani abu ne wai ummu na Aisha, wai mata annabi ce ba ta da ƙwaƙwalwa, ta kasa ƙirga wani abu kuke faɗa kenan, wai ta kasa ƙirga tasbihi da hannu. Sai ta je annabi ya sa mata, ka je kawo hadisi ka ji shi. Wai sai ya sa mata ƙwallon addu'a da ƙwallon murna, sai ya mata carbi. Wato annabi ne ma ya ce, to annabi ne ya ce man kadaba alayya muta'ammidan, Wanda ya mani ƙarya da gangan, in ji Annabi, ce fa ya tabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Duk wanda ya wa Annabi ƙarya da gangan bai da asali. Da za ka ce kana riƙe carbi ba dan ibada ba, ba matsala. Amma in dan ibada ne, to dan ne za mu daga maka yansa. Ku gane bambanci. Ka riƙe shi ba dan ibada. Misali, ka riƙe carbi, ni da ka ganin na da carbi. In zan yi wani hadda, misali zan karanta wani abu so 20 dan in riƙe ko so 50, sai in ƙirga. Ka ga ban ce ibada nake da carbi ba. Ba zan rataya shi a wuya ba dan an gane an ga alamun imani, an ga alamun. Ko ba ka ga da a da wannan carbin na roba da ake ɗil ɗaya counter ake ce ko da counter da wancan ba bambanci, duka ba wanda Annabi koyar. Annabi bai koyar da counter ba, bai kuma koyar da wancan ba. Amma wani yana ganin ya riƙe carbin nan ya rataya shi a hannu ko ya rataya a wuya, yana ganin shi ne mu'minu ko ya fi ku imani. Ta ina? Abinda bai da asali. Shi sa gwargwadon ka je ka yi karatu shi ne maganin duk wannan. Ka je ka karanci addini sai ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba sai ka zama kaman ball, a ta ƙwallo da kai. Har yanzu carbi ma zama shi'aru. Wai abin nan Kirista ya rataye cross a motar shi, cross na lilo haka. Wai Allah nashi ba, har daga ɗan gunkin Allah nashi a jiki. An gicciye Allah sa can a bakinsa. Ko ba haka ba, yana yawo yana shillo a cikin mota haka. Kai ma musulmi sai ka je ka siyo carbi sai ka rataya. To da an gane Kirista sai Kirista. Ni ma an gane musulmi sai musulmi. Wa ya ce maka mu muna koyi da Kirista? Wanda mun san batacce ne. Allah ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Annabi ya roki Allah sai shi daga hanyar al-maghdubi alaihim, batattu. Zuwa ya batattu? Yahudawa sun sani sun yi aiki. Adallina kuma ya ce a nasara. Tunda Allah ya ce batattu ne, Annabi ya ce batattu ne, to kai ko me naka? Wa ya ce maka ana rataye carbi a mota? Kuma in an rataye carbi a mota maganin me yake? Tambaya ce. Ko da mutum ka gani ya rataye ayatul kursi a mota, duk wasa ne da Qur'ani. Allah bai sauke ayatul kursi ba dan ka rataya ta a mota iska da shillo da ta ba ka take ba. Wannan wasa da Qur'ani ne. Mu ba mu koyi daga Kirista, sam sam sam, bai da abun koyi da za mu koya. Ko guda. Me za mu koya wurin shi? Wai sai mutum ya je wani ya rataye sunan Allahu, Allahu ne ya ta yawo, wai Allahu ne ke ta yawo cikin mota shi. Wani kuma ya rataye ayatul kursi. Cewa aka yi da safe, da farko dai Annabi ce duk wanda ya sallar farilla kafin ya tashi ya karanta ayatul kursi, kuma kowace sallah yana haka, idan ya mutu bai da makoma sai aljanna. Sai ka baro inda aka aike ka kaje da ba aike ka ba. Me kai kenan? Yanzu sai ka rinka karanta ayatul kursi a inda kai sallah, kar ka yadda ka tashi sai ka karanta ayatul kursi. In dai kowace sallah kana haka, Annabi ya baka garanti ranar lahira za ka shiga aljanna. Ya kamata mu yi wasa da wannan? To amma da yake ita bid'a in ta zo tana korar sunna. Yanzu sai muka manta da wannan sunnan, muka runguma wanda ba yake ba. Har ta kai muna rubuta ayatul kursi muna rataya a mota. Wani ma ya rubuta isha, wa ya ke ka? Kawai ka sha ta wada a bar shi ƙaro. Ba wani amfani. Mutum ya gane wannan. Cewa aka yi ayatul kursi kullum a zikirin safiya, ayatul kursi ta ce farkon karantawa. Alhamdulillah wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu, sai kai Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Zikirin safiya kai ayatul kursi. Idan ka riga kai a gida a zikirin safiya, abin da aka ce babu wani sharri, babu wani abin da zai fuskance ka da cutarwa. Ka riga ka karanta zikirin safiya wanda Annabi ya koyar, kayi a gida ka huta, da yamma kuma ka sake yi har gari ya waye, babu abin da zai cutar da kai. Wa ya ce sai ka rubuta ayatul kursiyu a mota ka rataya tana lilo a sama shiri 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 shiri? Na saka wannan. Wani ma a rubuta ayatul kursiyu a bashi rataya wuya.
Inyamurai ma suna siyarwa.
Eh.
Suna yawo, arne ne amma yana siyarwa ya
Ya ga muna saya ai, shi kuɗi yake so. Ba ruwan shi da ayatul kursi, ko ba son da yake. A'a, ba dai za a samu kuɗi ba, to in zai biya wani ne zai yi.
Da gunki da Inyas da.
Wato mu lura da wani abu. Yau ma an waye gari hoton malamai, hoton malamai. Sai mu ce sai hoton malami ni ga hoton. Ni zai maka aiki, ni zai maka? Wallahi akwai wanda za su faɗi ƙasa su ce Inyas. Akwai wanda zai zo faɗuwa ya ce Tijjani. Akwai wanda zai zo faɗuwa ya ce Shehu. Wannan ni ina tausayin mabiya, ba abin da ya kai su ga haka sai jahilci. Ba su sani ba ne aka yi wasa da kwakwalwarsu, rashin sani. Sun jahilci addini.
Amma su malaman da suke musu haka suna bautar da su ne don su cimma burinsu da wannan mabiya. Amma Allah ta'ala ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ta'ala ya ce waɗanda in masifa ta same su ko za ta same su, me suke cewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faduwa kasa mace ce. To me ake cewa za a bani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan da mutum zai mutu a haka, matsayin sa ɗaya da wanda ya mutu da kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Amma in ka kira Shehu, wallahi ba abin da zai hana ka tafiya mutu. Kowa ka kira, kowa ba ka kira ba Shehu ba, bari ka shi maka ƙarshen. Kowa ka sani, ka kira duk wanda za ka kira. In dai ba Allah ka kira ba, mushriki kake. Kaga hadari ne. Hadari ne shirka, ba Allah baya son shirka. Shi yasa Allah da kansa cikin hadisul qudusi ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, wa ashraka fihi ma'i gairi, ya tsomo wani aikin da ake mani ni Allah, ya tsomo wani a ciki, taraktu wa shirku, Allah ce zan bar shi da shi da wanda yawa aiki zai biya shi. Ko riya kake yi, kana yi dan a gani, ranar lahira Allah zai tara riya, sai ya ce idhabu ila alladhina kuntum turaquna ilayhi, ku je wajen waɗanda kuke musu riya, kuke yi dan su gani, fa bahathu, ku bincike su, hal tajiduna indahum jaza'an, ku duba ku za su ba ku sakamako. Ni ne mai sakamako, in ji Allah, ni ke ba da sakamako. Da kuka tashi aikin ba ku yi dan ni ba, don haka yau ina ba da sakamako ga waɗanda suka yi aiki dan ni, gashi na biya su sakamakon su. Ku kuma ku je ku bincika waɗanda kuka yi aiki dan ku burge su ko dan ku ba su haushi, hal tajiduna indahum jaza'an. Ya jama'a, addinin nan mu tsaya mu koye shi, mu bi annabi yadda yayi, mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yayi, saboda mu rabauta a duniyar nan, mu rabauta a lahira. Amma da kaga wani an riga an haɗa shi da Shehu, an wahalar da shi. Haka za ka mutu ya zo ya zauna a nuna dattijo ba, awon Allah jikin kabari, gashi ga kabari ya zauna yana Shehu, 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 yi yake tai, sai zuwa yake yana wahala, ga zunubi ga wahala, matsalar bid'a kenan. Shehu baya jinka. Na kabari Allah ya ce in kuka kira su, la yasma'u du'a in tad'u.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Ko sun ji me za su yi?
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Can filin alkiyama.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Sai ya ce
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ta'ala ce kaga waɗannan gumaka, kaga na kabari, wanda ya riga ya tafi kabari ya koma ga Allah, Allah ya ce in kada uhu la yasma'u du'a. Idan ka je wani kabari kana cewa Shehu Dan Fodiyo a bani haihuwa, Allah ya ce la yasma'u du'a. In ka je daga nan ka tafi Kaulaha, kabarin Tijjani ko kabarin duk wanda zaka je, la yasma'u du'a'akum, ba sa ji, suke buƙata ba ku musu addu'a, ba su ku roke su ba. Sai Allah ce kai mu ɗauka ma suna ji, walau sami'u mastajabu lakum. Inda ma za su ji, Allah ya ce ba su iya amsa muku, ba su iya biya muku buƙata. Idan aka tafi a haka kuka mutu a haka, ranar tashin alkiyama ga ka ga Shehu da wanda ya bi Shehu da wanda ya bi Annabi Isa, gaba ɗayan su wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, za su barranta daga wannan shirka da su ba ko. Eh, shi yasa Annabi Isa a filin alkiyama da ƙyar zai kwaci kanshi. Annabi Isa ba, eh, mutanen Annabi Isa za su taru masu bautar Annabi Isa. Idan Allah ya tashi ba zai tambaye su ba dan ya sa abin da suka yi, sai ya tambayi Allah nasu. Ba shi ce shi ne Allah su ba, to tambayi Allah nasu. Eh, kai Allah su kai ne kace su bauta ba kai da mahaifiyarka.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Mu za mu je. Menene amsa?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Eh. To ko nan ma mu tsaya. Ranar lahira Allah zai tambayi Annabi Isa, ya kai Isa ɗan Maryam, kai ne ka ce wa waɗannan mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka, God the Father, God the Son, Holy Spirit, kaza, kai ne ka ce musu su bi ka, su bauta ba matsayi abin bauta? Tambaya za a yi shi. Yanzu misali, ko nan duniya kana ganin wani zai ƙwace ni, sai ka ga shi ma ɗauke shi an sa shi cikin akwatin nan a kotu ana mai tambayoyi, ai ka san ta ɓaci. Ko ba haka ba? Yanzu an aje wanda suka bauta wa a gabansu suna kallo, gashi tsaye gaban Allah, ba zaune ba ba tsaye gaban Allah. Allah zai tambaye shi, kai ka ce a bauta mamanka da kai da mamanka da ta bauta ku? Farkon abin da zai fara ba zai ce a'a ba ne, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tun nan take sun gane shi ba Allah ba.
Allahu Akbar.
Tun da ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ko ba haka ba? Bai kamata gare ni, ban isa ba, shine ma ya kulu, ban isa ba an aqula ma laysa li in faɗa abin da ban da haƙiƙin faɗa. Ban isa ba ya Allah, wane ni? In kuntu qultu, in ma na faɗa ya Allah, faqad alimta. Ai ka sani ya Allah, in na yi ma, in na ce musu ma, ai ka ma sani. Eh, domin kai ne ka san abin da ke zuciyata, ni ban san abin da ke zuciyarka.
Allahu Akbar.
Wannan fa yanzu nan shi wasu ke bauta a matsayin abin bauta. Ne ma yake kwaci kansu fa nan ya samu ya fita, yanzu ne ma yake fita kashi ta kansa yake. Mala a je lahira, shehun ka ko Allah ka da kabi yana ta kansa, ai ta ɓaci gare ka. Shi yasa Allah ta'ala ce waɗancan na kabari da kuke zuwa kuna bin na kabari kuna musu wahala, walau sami'u mastajabu lakum. In ma sun ji ba za su taɓa iya karɓa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar lahira za su barranta da wannan shirka da kuke. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba mai baka labarin haƙiƙanin abin da zai gudana irin ƙwararre wanda shi ne Allah. Allah ya ɗauko mana hoton alƙiyama. Idan ka bi wannan maganganun Annabi Isa har ƙarshe, ya samu ya kwaci kansa da ƙyar. Yanzu kai ya za ka yi wannan? Shi yasa babu wanda ya fi ɓacewa irin wanda ya riko wanda ba Allah ba. Wa man adallu mimman yad'u min duni.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له، من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلين.
Allah ta'ala ce wa man adallu, ku ba ni labari, duk duniya babu wanda ya fi ɓacewa. Allah ce ba wanda ya fi ɓacewa. Babu ɓatacce kamar wanda yake kira wani Allah. Wanda in ya zo faɗuwa zai kira wani Allah. Wai ba zai zo ma ƙarya, wai Shehu idan ya magariba a Najeriya sai isha'i a Saudiya. Ai ko da za mu magariba an yi isha'i a can, sai dai in ya je isha'i sa ko? Haba malam. Mutum ya biya kuɗin jirgi, ya zauna cikin jirgi awa 5 bai kai ba, sai Shehu mai karama. Kai ma ka san ƙarya kake. Wallahi. A to idan akwai wali, akwai wali kamar Annabi Muhammad kwana kusan 9 yayi lokacin hijira, tafiya yake bai je Madina ba. Daga Makka Annabi ba, amma sai ga Shehu yana zuwa cikin kyaftawa gidan. Kaga Shehu ya koma Allah, inda ma mu kenan idan a rashi ko kaga koma Allah kenan. Wannan allantar da mutum ne. Annabi ya ko misali Annabi Sulaiman, Allah cewa ya mun hore masa iska. Shi hore masa Allah ne, bai ce ya hore wa Annabi Dawud ba. Cikin annabawa ba kowa Allah ya hore wa iska. Lokacin da Annabi zai tafi Isra'i da Mi'raji, ai kaga wannan Isra'in da aka yi, Allah ya turo mala'ika cewa an ce in taho da kai. Sannan ga abun hawa Allah ya aiko, ita kuma wannan buraka iya inda idan ta ya hango na kafa da zai tsaya saboda sauri. Allah ne ya kawo shi, ya hau aka tafi. Wa ya kawo shi? Waye shi? Wato ana yaudaran ku ne, ana muku ƙarya. Izala ce ko ku ta yi daga wannan ƙaryar da ake muku.
Wannan shehun ba shi. Kuma sannan mu ce maka wai wane ne, duk wanda zai faɗi wani abu da ka karanta addini sai ka ga kawai abin ba haka. Tafiya shekara 500 kamar a je sama ta ɗaya ko a wuce saman duniya ta ɗaya. Da mala'ika Jibril ya zo tare da annabi, daga cikin saman ana hango su, ana ganin su, su kuma su gani ciki, kamar irin wunduna na zamani.
Na'am.
Kai kana ganin waje, na waje bai ganin ka. Mala'ika Jibril.